Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na 37 a cikin wannan series da muke mai suna Koyi CSS. Kamar yadda na faɗa, insha Allah zai yi bayani akan CSS tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, video namu na ƙarshe mun yi bayani akan inline block, shi ma yana cikin values na display. Yau abin da za mu yi bayani kai, za mu yi bayani kan display none da kuma visibility hidden. Waɗannan abubuwan guda biyu, abin da na haɗe su a video ɗaya, it's like kamar abu ɗaya suke yi amma suna da bambanci ƙwara ɗaya. Abin da suke yi shine suna cire abu a cikin HTML, suna ɓoye abu ne, shine abin da suke yi. Sai dai bambancin su guda, bambancin su shine shi visibility none batar da abu yake yi gaba ɗai, bai nuna kuma alamar akwai abun. Shi kuma visibility hidden, abin da yake yi, cire abu yake inda yake, amma zai bar space in empty, zai nuna alamar akwai wani abu a wurin. Kenan babu wani abu da zai zo ya cike wurin, wannan abun zai ɓoye wannan abun, amma zai nuna babu wannan abu a ciki. Shine abin da za mu yi a cikin wannan video. So let me start by creating image. I already have image inside my folder. The name is ahmad.jpg. Then I'll make the width to be 300 pixel. Then I'll just do it like this. Then I'll duplicate it into 4. So now if we refresh, this is our images guda huɗu. So let's start with one of them. So now I'm going to create ID for image number 2. So I'm going to say ID, I'll call it image. That's the name of the ID. So let's select the image and say display none, display none. So now if I refresh this page, we'll have 3 and the number 4. Mun ce display none ya riga ya ɓace, yanzu babu number 4. Da haka yanzu guda uku ne kawai ke gare mu, saboda mi mun sa visibility to be what? Mun sa display to be none, mun sa display to be none. So this is for this kenan. So now let me remove this. Let me remove this. So now if I refresh, za ku ga guda hudun sun dawo duka saboda na cire wannan display none. So let's use visibility hidden and see what will happen. If I said now image, I select that ID, then I say visibility, then I say hidden. So now what the visibility zai muna shine zai ɓoye number 2, amma zai bar space in empty, babu wani wanda zai yi shifting zuwa wurin, zai bar shi empty. If I refresh, za ga cewa number 2 is empty because mun ce visibility na number 2 to be hidden, but number 2 in is there, is still there, but now the visibility is hidden. So this is what this two declarations a cikin CSS suke yi. Muna display none, sannan muna da visibility hidden. Shi display none zai batar da abu gaba ɗaya kuma ya matsar da rubutu duka a wurin. Shi kuma visibility hidden zai batar da abu amma ya bar space ɗin abun a cikin page ɗin ga kowa zai gane cewa an cire wani abu a wurin. So wannan shine abin da za mu cikin wannan video, da fatar insha Allah zai taimaka muku sosai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.